Maza Sun Faɗi Part 14. A wannan lokaci kan Sarki Dirayen ya kumbura sintim kuma gaba ɗaya jikinsa ya ɗume da zazzaɓi. Kwatsam sai likitansa ya shigo da sauri cikin tantin. Da zuwansa sai ya dubi Sarki Dirayen ya dudduba ko'ina a jikinsa. Cikin alamun tashin hankali ya ce, "Ya shugabana, jinin jikinka ya zuba da yawa. Dole ne ka kwanta mu yi maka aiki sosai, mu baka magani ka sha, in ba haka ba kuwa za ka iya rasa rayuwarka." Ko da jin wannan batu sai baƙin ciki ya turnuƙe Sarki Dirayen lokacin da hawaye ya zubo masa, sannan ya dubi sarkin yaƙinsa wanda ake kira da suna Balwa ya ce, "A yi shirin komawa gida domin mu je a binne mahaifina bisa al'ada da addininmu kamar yadda aka saba." Sarkin yaƙi Balwa ya risina ya ce, "An gama, ya shugaba." Nan take sarkin yaƙi Balwa ya juya ya fice daga cikin tentin. Shi kuwa Sarki Dirayen sai ya koma ya kwanta a kan shimfiɗar tasa. Likitoci suka kama aikinsu. Bayan likitan Kalmari ya gama yi masa aiki, an ɗinke masa raunukan da ke jikinsa, an shafa masa magani, kuma an ba shi waɗansu magunguna kusan kala shida. Sai idanunsa suka fara lumshewa alamar cewa barci zai, don haka sai kowa ya fita daga cikin tentin. Aka bar shi kaɗai domin ya samu natsuwa. A can sansanin su Gimbiya Lazima ce a tsaye tare da dakaru sun zuba ido zuwa can sansanin abokan gaba. Ko za su ga an taho a kawo musu sabon hari? Har tsawon kusan rabin sa'a shiru, ba su ji motsin kowa ba. Don haka sai Gimbiya ta tashi ɗan leƙen asiri guda ta ce ya je ya gano musu halin da ake ciki. Nan take kuwa ya shirya, wata irin shiga ya yi wacce ta saje da kalar ƙasar dajin, ya ruga zuwa sansanin abokan gaba. Jim kaɗan sai ga ɗan leƙen asirin ya dawo a cikin kwanciyar hankali. Da zuwa gaban su Lazima sai ya ce, "Ya shugabata, ai tuni abokan gaba sun haɗa nasu ina su sun juya sun nufi birninsu." Ko da jin haka sai wani babban badakare ya dubi Lazima cikin murna ya ce, "Ya shugabata, ai wannan babbar dama ce muka samu da za mu bi su a baya mu kai musu harin bazata mu gama da su a cikin abin da bai wuce sa'a 2 ba." Ko da jin haka sai Gimbiya Lazima ta dubi badakaren a fusace tana mai daka masa tsawa ta ce, "Tabbas baka da hankali kuma baka da wayo. Ashe baka san cewa ba a tsokanar mahaukacin kare ba? Shin ka manta ne cewa yanzu Sarki Dirayen yana cikin tsananin fushi da baƙin ciki bisa rasa mahaifinsa? Idan kuma wani tarkon ya shirya mana fa ta hanyar nuna sun janye yaƙin? Ni ‘ya ce kuma na san irin zafin da zan ji idan na rasa mahaifina. Yana da kyau a ƙyale Sarki Dirayen ya je gida ya binne mahaifinsa cikin natsuwa, domin hakan zai sa zuciyarsa ta yi sanyi. Idan yana zaton zai iya gamawa da mu farat ɗaya, yanzu ya gane ba haka ba ne. Mu kuma mun gane cewa karo da shi ba wasa ba ne. Tunda dai yanzu mun tabbatar da cewa abokan gabarmu sun janye daga filin yaƙi, mu ma sai mu gaggauta kwashe namu ina mu mu juya domin mu koma ƙasarmu da wuri mu ga halin da take ciki." Ba tare da gardamar kowa ba suka bi umarnin Gimbiya, aka kwashe komai daga filin yaƙi. Wannan karon dai sarkin yaƙi Kalmaru aka sa a cikin keken dokin Gimbiya Lazima, kuma ita ce ta ci gaba da jinyarsa. Ko tari ya yi sai ta tambaye shi. Kalmaru bai soma jin ƙwarin jikinsa ba har sai bayan kwana 2 da suka shuɗe, sannan ne ya fara iya miƙewa tsaye daga kwance, amma tafiya ma baya iya har sai da Lazima ta taimaka masa da ɗora hannunta a kafaɗarsa da tallafi ƙugunsa, a haka take raka shi inda zai je ya kawar da buƙatarsa. Al'amarin da ya ɗaure wa dakaru kai kenan, suka fara zargin anya kuwa babu soyayya a tsakaninsu. Sarkin yaƙi Kalmaru da Gimbiya Lazima ba komai ne ya sa su wannan zargi ba face ganin cewa ita fa Gimbiya Lazima 'yar sarki ce wadda babu kamar ta a bakin kyau a gaba ɗaya birnin Zamar, kuma babu wani ɗa namiji da zai taɓa kusantar ta haka sai shi Kalmaru, bare ma har jikinsa ya taɓa nata. Amma ga shi ita da kanta take kusantarsa tana haɗa jikinta da nasa a matsayin mai jinyarsa bisa rashin lafiya. A ranar kwana na uku ne da aka yada zango a bakin wata ƙorama a cikin wani daji mai yawan ni'ima, sai Kalmaru ya miƙe tsaye yana mai dogara wata sanda ya nufi inda ƙarshen ƙoramar take, ya baro inda Gimbiya Lazima take tare da sauran dakaru. A wannan lokaci an baje abinci ana ci, amma shi Kalmaru ko loma ɗaya bai ba. Yana zuwa ya zauna shi kaɗai ya kama tunani. Kwatsam ba zato ba tsammani sai kawai ya ji motsi ta bayansa. Nan take ya zare takobinsa cikin sauri. Ko da ya waiwayo sai ya ga Gimbiya ce take ƙarasowa. Kawai sai ya risina da nufin ya kwashi gaisuwa. Cikin hanzari ta ƙaraso gare shi ta riƙe kafaɗunsa ta tashe shi ta ce, "Haba ya kai dirkar birnina, ai yanzu kuma ka wuce matsayin ka riƙa risina min, tunda kai ne na uku a cikin majalisar birnin Zamar, tun daga sarki sai waziri kuma sai kai." Ko da jin haka sai Kalmari ya murmushi ya ce, "Ai duk da haka kina gaba da ni tunda ke 'yar sarki ce, nan gaba za ki iya zama sarauniyata kuma dole ne na yi bauta da biyayya a gare ki."
Ya shugabata, na ji daɗi da kika zo nan inda zan isar miki da saƙon godiyata a gare ki bisa ceton rayuwata da kika yi daga hannun Sarki Duniya. Tabbas kin bani mamaki kuma kin baiwa duk dakarun mamaki, domin babu wanda ya taɓa zaton cewa ke jaruma ce haka. Na yi matuƙar farin ciki da kika ɓoye kanki ga abokan gaba, amma kuma ban so jama'ar mu suka san cewa ke jaruma ba ce saboda wani abu da zai iya faruwa nan gaba bayan mun koma gida. Cikin mamaki Lazima ta dubi Kalmari ta ce, "Wannan abu?" Kalmari ya murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya gaya miki amsar wannan tambaya ba take a yanzu, amma idan kika zuba idanu za ki ga amsar da idanunki. Ya shugabata, ina so ki sani cewa na yi matuƙar baƙin ciki mara adadi bisa rashin samun nasara a wannan yaƙi a matsayina na sarkin yaƙi kuma matsayin farkon fitowata. Tabbas kunya da baƙin ciki za su addabi zuciyata har zuwa ranar da zan wanke gazawata na ci nasarar wani yaƙi. Ko kaɗan ban taɓa zaton cewa zan fuskanci wannan matsala ba." Lokacin da Gimbiya ta ji wannan batu sai ta bushe da dariya. Al'amarin da ya ba shi mamaki nan kenan. Lazima ta dube cikin nutsuwa sannan ta ce, "Ai kai ne kuwa ka sami babban nasarar wannan, tunda har ka cika babban burin mahaifinka, ka kashe tsohon maƙiyinsa, wato Sarki Saimur, mahaifin Sarki Diryan. Bisa wannan dalili ma na yi maka wani babban tanadi wanda ka manta da shi. Kuma wannan tanadi abu ne mai darajar gaske, domin a duk faɗin ƙasar Sarki Diryan da faɗin mulkinsa babu abin da ya fi shi daraja." Cikin tsananin mamaki Kalmari ya sake duban Lazima ya ce, "Wani abu ne kuwa wannan wanda ban san shi ba?" Ko da jin wannan tambaya sai Lazima ta zaro wata kyakkyawar takobi cikin rigarta. Ita dai wannan takobi zallan lu'ulu'u aka yi ta, ita kuma takobin an yi ta ne da zallan farin ƙarfe. Masana ƙirƙire da maƙeran duniya sun tabbatar da cewa ba a taɓa yin takobi da daraja mai tsadar ta ba. Ba kowa ne ke da mallakin wannan takobi face marigayi Sarki Saimur. Kalmari ya karɓi takobin yana mai ƙura mata idanu cikin tsananin al'ajabi, har ma ya zaro ta daga cikin kufenta. Take haskenta ya dallare masa idanu kuma ya haska gaba ɗaya wajen da suke tsaye. Lazima ta dubi Kalmari ta ce, "A cikin binciken da karance-karance na, na samo tarihin wannan takobi, kuma asalin ta sarkin farko wanda ya fara mulkin birnin Sarki Daryan ne. An ce babu mai mallakar wannan takobi face jarumin da zai sami ɗaukaka babu kamar ta a zamaninsa. Kuma dole ne ya kashe mai mallakar takobin kafin ya yi amfani da ita. Ita dai wannan takobi sirrinta shine in dai mamallakinta yana rataye, yana raye kuma yana tare da ita koyaushe a jikinsa, to har abada ba za a ci birninsa da yaƙi ba. Kaga kenan yanzu idan Sarki Diryan ya nemi wannan takobi a jikin gawar mahaifinsa ya rasa ta, hankalinsa zai dugunzuma ainun fiye da koyaushe, ya shiga farautar ka dare da rana. Duk wanda ya mallaki wannan takobi to dole ne ya yi nisan kwana a duniya. Bisa wannan dalili ne Sarki Samur ya shekara 123 a duniya. Sai a wannan yaƙi ne aka zare masa ruhin numfashinsa." Ko da Gimbiya Lazima ta zo nan a zancinta, sai hannun Kalmari ya kama karkarwa, ya yi sauri ya miƙa mata ya ce, "Ungo, riƙe to, riƙe ta, ba zan iya ajiye ta ba a wajena." Cikin mamaki Lazima ta ce, "Saboda me ba za ka iya ajiye ba a wajenka?" Kalmari ya ce, ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ina tsoron kada dalilin wannan takobi da ke hannuna mutane da yawa su rasa rayuwarsa. Na sami labarin cewa babu abin da Sarki Diryan ba zai iya ba akan buƙatarsa. Tun muna yara da ya ƙullace ni har yanzu wannan gaba mai tsanani tana nan a ransa. Kuma ko da an yi sulhun yaƙi tsakanin ƙasarmu da tasu, ba zai daina gaba da ni ba face ya ga ƙarshen ƙiyayyar tamu. Ni ba na tsoronsa ko shakkarsa, amma ina tsoron abin da zai sami duk wanda ya raɓe ni." Yayin da Lazima ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Ai tun da ka san da haka, dole ne yanzu ka tsananta tsaro a kanka da duk makusantanka. Ina so ka sani cewa babu wanda zai iya ajiye wannan takobi ta ajiye face kai, domin duk wanda ya bar ta a wajensa har ta yi sa'a 12, takobin ce za ta zama ajalinsa kuma ta ɓace ta koma hannun mamallakinta in yana raye, in kuma baya raye sai ta koma wajen wanda ya kashe shi. Ka ga dai kenan baka isa ka guje wannan takobi ba, ko kana so ko baka so dole ka kasance da ita. Domin sirrin da aka yi wa takobin da jinin gidansu ne kaɗai za su iya mallakar ta su zauna lafiya. Abin da ya sa na ɗauko maka wannan takobi daga cikin gawar Sarki Saimur shine idan har ka je wa mahaifina da mahaifinka da ita suka yi arba da ita, za su yi farin ciki mara misaltuwa tunda ka yi abin da ya gagare su tsawon shekaru, shekara da shekaru. Za su tamkar ka ciyo nasarar wannan yaƙi ne, kuma za su ƙara girmama ka su sallama wa jarumtakarka, don ba a taɓa san cewa akwai jarumin da zai iya kashe Sarki Saimur ba." Lokacin da Gimbiya Lazima ta zo nan a jawabinta, Sai jikin Kalmaru ya sanyi sosai, ya karɓi wannan takobi daga hannunta saboda ya yi imani da abin da ta gaya masa akan takobin, sannan ya ɓoye takobin a cikin rigarsa, ya yi shiru bai ƙara cewa komai ba. Nan dai suka baro inda suke tsaye yana dogara sandar da ke hannunsa, suna tafiya a hankali har suka dawo inda suka bar dakaru. Kowannensu ya shiga cikin tentinsa. A can birnin Sarki Daryan kuwa, lokacin da ya dawo gida tare da rundunarsa ta yaƙi, sai mutanen gari da fadawansa suka taru a fada, aka yi jigum-jigum saboda babban rashin da aka yi, wato mutuwar Sarki Saimur. Tun kafin rundunar ta iso garin jikin jama'a ya yi sanyi saboda an gane cewa lallai ba lafiya. Dalili kuwa shine duk sa'ad da aka dawo daga yaƙi, tun daga wajen gida, tun daga wajen gari za a ji ana buga tambura kuma ana busa algaita, alamar cewa an dawo cikin nasara ko kuma an yi ragas. Wannan karon kuwa ko da rundunar ta kusanto gari sai aka ji ana buga gangar baƙin ciki guda ɗaya. Duk sa'ad da aka ji sautin wannan ganga na tashi, to dole ne cikin abu uku a yi ɗaya. Ko dai wani babban mutum ya mutu, ko kuma an faɗi a yaƙi, ko kuma an yi asarar dukiya mai yawan gaske. Ko da aka buɗe rundunar yaƙin ta shigo cikin gari, babu abin da mutane suka fara yin arba da shi face gawar Sarki Saimur. Ai kuwa nan take garin ya kaure da koke-koke. Babu wanda za ka tausaya a wannan lokaci sama da Sarki Daryan, domin kuka yake yi kai har sai da ma ya rinƙa shiɗewa numfashinsa na sarƙewa. Ko da likitansa ya lura da halin da yake ciki, sai ya yi sauri ya ba shi maganin bacci. Ko daƙiƙa 5 ba a yi ba barci ya sace shi. Sai aka yi sauri aka sauke shi daga kan doki, aka raka shi zuwa cikin ɗaki. Sarki Daryan bai farka daga bacci ba sai da ya kwana ya yini yana barci, yana farkawa ya tsinci kansa a gado. A firgice ya miƙe zaune, kawai sai ya arba da likitansa zaune a gefensa dab da shi. Abin da ya fara fitowa daga bakin Sarki Daryan shine, "Ina gawar mahaifina?" Yana gama faɗin haka ya miƙe zumbur da nufin ya fice ya tafi wajen. Cikin hanzari likitan ya sha gabansa ya dube shi ya ce, "Ya shugabana, shin ba ka son ka ɗauki fansa ne akan wanda ya kashe maka mahaifinka? So kake kai ma ka bi mahaifin naka?" Ko da jin wannan batu sai jikin Sarki Daryan ya yi sanyi, ya koma ya zauna a kan gado ya ci gaba da zubar da hawaye. A sannan ne likitan ya tafa hannayensa, sai ga wata amintacciyar kuyanga mai suna Afila ta shigo cikin turakar. Take likitan ya yi mata inkiya ta zauna kusa da Sarki Daryan. Ta shiga bashi abinci yana ci har sai da ta ga ya ƙoshi, sannan kuma ta bashi ruwa waɗannan magunguna ya shanye duka. Faruwar hakan ke da wuya sai Sarki Daryan ya ji ƙarfin jikinsa ya dawo tamkar ma bai taɓa wata jinya ba. Nan take ya tura aka kira wani babban hadimi, ya bashi umarnin ya ce a je a fara shirye-shiryen bikin binne mahaifinsa. Nan take hadimin ya fice da sauri ya cika aikinsa. Ai kuwa sai aka fara busa wani irin ƙaho mai ƙarar tsiya wanda ba a busa shi face idan sarki ne ya mutu a garin, kuma yana nuna da cewa za a fara bikin binne gawar. Shi kuwa Sarki Daryan sai ya shiga kewaye ya kwanta a cikin bahon wanka. Kuyangi suka yi masa wanka sannan ya fito. Yana fitowa ya shirya. Yana isa wurin ya iske an kawo gawar Saimur a cikin wata akwatin zinari an ajiye a wani gini mai tudu. Waɗansu makaɗa gargajiya sun kewaye gawar suna ta kiɗa. A gefe ɗaya kuma mata da maza da bokayen ƙasar sun taru suna ta tiƙa rawa, kowannensu na riƙe da ganyen wata bishiya a hannu. Wasunsu suna ta yin bori har kumfa na fita daga cikin bakunansu. Suna ta surutai da ambaton aljanu iri-iri. Cikin tsakiyar dandazon waɗannan mutane Sarki Daryan ya kutsa. Ana ta buɗa masa hanya yana wucewa har ya isa inda akwatin gawar take. Tun daga nesa ya ƙura wa gawar idanu ya fara zub da hawaye. Da ya iso kan gawar sai ya faɗa kanta ya rungume ta kuma ya fashe da matsanancin kuka. Sai da ya shafe kusan rabin sa'a a wannan hali sannan ya tuno da batun takobin daraja. Take ya zura hannunsa cikin aljihun gawar ya kama lalube, amma sai ya ji shiru. Take ya tuno wani abu da ya faru a filin yaƙin sa'ad da ya hango gawar mahaifinsa a baje a ƙasa kuma rigarsa a buɗe babu takobin daraja a cikinta. Yana gama wannan tunani sai ya ɗago kansa ya juya da baya ya dubi jama'ar da ke wannan gari ya kwarara uban ihu gami da kiran sunan takobin daraja. Nan fa kowa ya gane dalilin da ihun nasa, kuma ba komai ba ne face ɓatan takobin daraja. To jama'a, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.